Difa Ingila ta yi bikin sallar cikon shekaru 63 da ƙasar Nijar ta kasance jamhuriya wanda aka yi a birnin Difa ya fa karɓi sosai. Difa ta Ingila, birnin Difa ya Ingila, a kai Difa ta Ingile, a kai haba kai sai Ingile, wallahi biki yayi. Ke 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 a kai haba biki ya karɓu, biki yayi. Jaridar L'Independent Police ta ce a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ne aka yi bikin wanda shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya jagoranta a ranar Subudu 18 ga watan Desambar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce tawagar shugaban bikin sallar Difa Ingila Abdu Lawal Maruma ta ci nasara ta lashe galabar wannan bikin wanda aka yi a Difa, Difa Ingila. Ana zance kaga bikin kai, kaga yadda aka yi bikin, kaga yadda birnin Difa ya koma malam, kaga abin kai ke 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 Faranshi sunan wata ƙasa wai Dubai. Jarida ta ce an sama bikin lafiya an kuma ƙare shi lafiya, ba fargaba ba takura, aiki ya yi kyau. A ɗauka tun daga mahalarta bikin, 'yan fareti, jagororin bikin gaba ɗaya kai dai malam jama'a sun yaba wannan biki na Difa Ingila wanda shine cikamakin bukukuwan sallar 18 Desambar kin tun bayan na farko wanda aka soma a birnin Doso Dosa Soga a 2014. Jarida ta ce yau daman mayan burruka guda biyu ne gwamnatin ya saka a gabansa akan wannan biki na Difa Ingila. Ta ce wato na farko shine birnin Difa ya ci gajiyar tarin ayyuka na gyaran gari na sabunta garin ta yadda birnin Difa zai sauya huska ta hanyar cin gajiyar tarin ayyukan gine-gine. Na biyu, a ga cewa cuɗayya, mu'amala, kai kawo tsakanin jama'a, yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo a Diffa, wato bayan fama da al'amuran hare-haren 'yan Boko Haramun tun a shekarar 2015 a gari lafiya lau, a garin Difa lafiya lau, jama'a sun yi ta murna da nuna farin ciki ganin cewa zaman lafiya ya samu a ƙwarai kau. Kaga yadda jama'a ke cuɗayya, wanga ya je nan, wai in ta je can, wanga shi je a yi nan, kai dai malam abin kai dai haba lafiya lau. A kai haba kai tai bikin an tsara shi da kyau malam. Kaga dai da farko kamun ranar 18 ga watan Desambar kin daman an kwashe tsawon kwanuka a garin na Difa ana wasannin gargajiya na al'adu, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, raye-raye da tarin wasannin motsa jiki. Ga wata kasuwar baje koli da aka yi ta nuna kayan tarihi na al'adu a Diffa. Kuma ta ce gashi shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya karrama manyan ma'aikata da suka nuna ƙwazo da jan namiji ƙoƙarin aiki na aikin gina ƙasa, musamman ma lamba yabo ta jinjina ga shugaban hafsan sojoji Salifou Mody, haka zalika ga babban soji wanda ke kula da tsaron fadar shugaban ƙasa General Tchiani, da kuma gwamnan birnin Difa Isa Lamin, da sarkin garin Difa, da kuma shugaban bikin sallar Difa Ingila Abdullawar Maruma da dai sauransu. Sannan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kuma shugabanci bikin buɗe wani katafaren hili Place des Martyrs na mazan jiya, wato mayaƙa waɗanda suka ba da kai ga aikin tattalin tsaron ƙasa da al'ummarta. Ga kuma irin waɗannan hanyoyin zirga-zirgar motoci da aka yi a cikin garin na Difa. Sannan kuma shugaban ƙasar ya shugabanci bikin rattafa sunan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ga wata hanyar zirga-zirgar motoci a Diffa. Haka zalika an saka sunan tsohon shugaban ƙasar Chadi Marigayi General Idris Deby Itno akan wata hanyar zirga-zirgar motocin a Diffa. Sannan kuma aka saka sunan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari akan wata kuma hanyar zirga-zirgar motocin duk a cikin garin Difa. A wannan lokacin ne ma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranci bikin rattafa sunan tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou ga wannan aeroport na birnin Difa. Yo malam kai kaga yadda aka mai da filin jirgi, filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Difa wanda aka saka wa zunzurutun maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 28. Kai kaga abin a yanzu dai shine aeroport na biyu a Nijar bayan na birnin Yamai. Kaga yadda aka yi faretin kama daga na sojoji da na farar hula, hawan dawaki, hawan raƙuma, kaga kaɗe-kaɗen da aka yi malam na fantaziya. Yo kaga kai abin kai dai bari mu ɗan dakata a nan gudun kar mu je mu canye lokacin karatun jaridar. Jaridar Le Hérisson ta ce yo ai kaga a nan haka ma malam wasa ta yi wasa, wasan gala na wasan ƙwallon ƙafa da aka yi a babban filin wasannin ƙwallon ƙafa Stade Seyni Kountché birnin Yamai a makon da ya gabata. Wasan ƙwallon ƙafa wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranta. A kai a ran nan da ta ce malam ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa a nan gida Nijar sun more kallon wasan saboda tsahin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa shahararru na ƙasashen Afirka da dama ne suka zo a ƙasar Nijar domin karawa da tsahin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na maina Nijar. Ta ce a wannan ranar 'Yan wasa irin su JJ Okocha wanda ke murɗa ƙwallo ya juya, Daniel Amokachi, Nwankwo Kanu, Nigeria, Emmanuel Adebayor, Togo, Elijah Diouf, Khalilou Fadiga, Senegal, Patrick Mboma, Roger Milla, Kamaru, Kalusha Bwalya, Zambi, Karim Agi, Tunisia, Abdulaziz Bouderbala, Morocco da dai sauransu sun kara da tsayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Mena Nijar irin su Hassan Hamidu, Zakar Andre, Dulla Chale, Musa Yahaya, Omar Goliath. Wasa ta yi a jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. A yau ga dai inda za a murna nan haka. A ka gani ko? A kaga ai nan ha da alama babban asibitin zamani Hopital de Reference ta Maradi za ta ci gajiyar samun maye-mayan ƙwararrun ma'aikatan likita medecin specialist 'yan ƙasar Cuba, likitoci guda 50. Jaridar Lotan ta ce a ranar Alhamishi 16 ga watan Desambar, ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma Dr. Ilyas Idi Mai Nasara ya ba da bayani a zaman taron ministocin da aka yi a wannan rana, wato wanda ya shafi kahuwar matakan tattalin rayuwar al'umma a asibitin Reference ta Maradi. Jarida ta ce gwamnati tare da samun goyon bayan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ne ya ɗauki wannan aniya don ƙarfafa tsarin aikin kulawa da lafiyar al'umma a Maraɗi da kewaye, wato ta hanyar kawo waɗannan ƙwararrun ma'aikatan likita 'yan ƙasar Cuba. A ta ce kasan wannan ta samu ne biyo bayan kyakkyawar hulɗa ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Cuba. Ta ce waɗannan ƙwararrun ma'aikatan likita guda 50 'yan ƙasar Cuba za su yi aiki hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa da ƙwararrun ma'aikatan likita namu na gida Nijar. Ayo, a nan kuma kau an buɗe wasannin gasar neman cin takobin koko gargajiya karo na 42 wanda birnin Yamai ke karɓar bakunci a wannan shekara. Jaridar Le Potentiel ta ce ga wata ayar tambaya, shin wai wani ɗan kokowan ne zai yi ƙoƙarin maye gurbin tsohon sarkin 'yan kokowa Usman Hassan na Tillabéri? Ta ce akwai mamaki, ya kai ya kacak, ya kai ya kacak. Ta ce akwai mamaki, akwai 'yan kokowa, akwai kokowa bana. A ta ce wallahi akwai kokowa, daman gashi ba raba a yi ba sai bana. Ta ce akwai wasabon matasan 'yan kokowa masu shi da kai sun shigo fage a bana. Jaridar ta ma yi hasashe da lissahin duna akan wanda a ciki take tsammanin zai lashe takobin kokowar na bana. Ta ce kaga dai akwai shi tsohon sarki Usman Hassan na Tilaberi, ga Issaka Issaka Doso, ga Aibo Hassan Maradi, ga Yakubu Adamu da Adamu Abdu Yamai, ga Haya Kaka da Lawali Dan Tambai Tawa, ga Sale Dauda Agadas, ga Mansur Isa Difa, ga Lawali Dan Tela Zandar. Ta ce baya ga haka akwai waɗansu matasan 'yan kokowa guda biyu sabon shigowa, musamman ta ce matashi ɗan kokowa Ibrahim na Yamai da sabon ɗan kokowa Kwalelanta na Zandar. Ta ce tsohon sarkin 'yan kokowa na Zandar cewa da Tasu Usani a wannan shekara ba zai samun damar halartar wannan gasar kokowa ba, wato ganin cewa ta ce yana fama da matsalar rashin lafiya. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radiyo television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya.